Yayi da muka ba na maza ɗan kwanakin baya, da su mata sun tsunduma kan tambayoyi akan kusan makamancin wannan. Shi muka ce eh, gaskiya ne, kuma mun san akwai wanda suke irin hakan nan, suke iya biya kansu buƙata ta hanyar suna wucewa da zina da sauransu. To kuma ka gudu baka iya ba, duk laifi laifi ne, sai dai fatan mutum istighfari, Allah ya gafarta mana. Kuma muna ba da shawara su ma matan su guje, su daina yin wannan abun, saboda abu ne mara kyau kuma yake da illa ga dukkanin lafiyarsu da jikunansu. Sun ɗan tambaye mu da yawa kan wannan matsala ɗin, sai yana haifar musu matsaloli, zaka su ma na haifar musu matsayin fidda farin ruwa, ko dama an gaya muku ana kawo mutuwa, sa ciwon jiki da rashin ƙarfin jiki da lalacewar gaba da zub da budurcin mace da sauran illoli da ke da shi daban-daban akan aikata istimna'i. To yiwuwa da samun tambayar da mata suka ɗan yawaita kan wani abun, muna taya babban shawara na farko dai addu'a, ai fatan kuma a daina yi kuma a kiyaye a daina aikata shi. Ga abin da za ki bi kuma ki amfani da shi, da yardar Allah kuma za a yi nasara da a samu sauƙinsa. In dai aka samu matsala take amfani shi, misali ko ji ƙaiƙayi ko gaban ki na wani saɓa da sauransu. A farko dai a yawaita yin istighfari da tuba akan abin da aka aikata na sabo, kuma a guje wa aikatawa na gaba. Saboda shi ne babban hadafinmu. In kana aikata yi kuma kana addu'a kuma kana addu'a ɗin kuma ka bari, to in Allah da za a samu waraka kuma da a samu mafita ga kuma abin da ake domin ki rabu da shi. Sai mun ba na maza kwanaki su ma suka nemi shawara, su ma ba su nasu, kuma Allah da Allah ya ba mu ikon kuma za mu ƙoƙari ba da yardar Allah. Abin da za ki nema shi ne na farko man zaitun, na biyu man kanamfari. To in kika samu wani abu, misali in kika ɗan same shi ki ɗan madaidaici hakan nan, sai ki shafa kan gabanki, sai ki samu auduga ki ɗan dangwali kaɗan, sai ki sa shi a cikin gaban naki ya samu minti 12 ko minti 10, sai ki cire shi. Ki samu tsawon lokaci kullum ki haka sau da safe da dare, ki ɗauki tsawon wata ɗaya. To insha Allah ko kina da ƙaiƙayi saɓani ko ƙaiƙayin gaba ne, insha Allah duk za a rabu da shi da yardar Allah. In aka jarraba wannan fa'ida ɗin kuma Allah da rabu da shi a dawo ba wani matsala ɗin. Muna fatan za ku jarraba kuma a yi ƙoƙari kuma a tuba Allah a daina aikata wannan babbar masifa ɗin. Kuma da Allah ya ƙoƙari ya samu mijin aure, a yi aure a zauna lafiya. Wani abin masifa ne ya kama ko kin yi auren ma za ki aikatawa. Shi dai fatan tuba, Allah gafarta mana baki ɗayan mu. Muna macatar da mutane an nan ba mu taƙaita sabida dare yayi. Ku danna mana subscribe kuma danna ƙararrawa, kar ku manta da yin share ga sauran al'ummar musulmi. Sannan kar a manta ga masu tambaya sai mai ta kuma section da mu an samu su tambayoyin su kai tsaye. Ga masu buƙatar kayan mu za su iya kiran mu ta lambar waya kai tsaye ko su bi ta manhajar WhatsApp a lambar mu ta MTN. Insha Allahu za mu tattauna kuma za mu fahimci damuwarsu kuma mu ƙara musu haske shawarwari masu amfani. Ina ganin namu dakata. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabiyyi allazina amanu sallu ta'ala alaihi wa ala alihi wa sahbihi sallim taslima. Kar a manta da annabi rahama salati, sannan tura ƴan uwan musulmi su amfana.
Ku rattaba mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa. Haka zalika, ku san baɗa mana like, ku suburbuɗo mana sharhi, sannan ku yaɗa wannan ɗauka. Ta yi kenan.